Malamai na wannan gida, muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya a daidai wannan lokaci mai albarka mai daraja. To yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan maganin mallaka. Ta yadda zaka mallaki mutum ko mace ko namiji cikin sauƙi da ikon Allah subhanahu wata'ala. Domin mun yi dogon nazari tukun muka ga ya dace a ce mu baku maganin mallaka. Duk da dai mun baku wasu a baya, to shi ma wannan yana da kyau mu baku shi domin mun tara su maganin mallakar kala-kala. Na ga ya dace a ce to mai ta sake muku su kala-kala, ku ta gwadawa, ku ta gwadawa, ku ta gwadawa. Domin shi maganin, amfanin maganin idan an baka ka yi shi, ba wai ka tara ka ajiye kuma baka yi ba. Ko da ba za ka yi ba, za ka iya ba wani ya amfani da shi. To wannan maganin mallaka yana da matuƙar ƙarfi sosai. Da Allah idan dala duk wanda wannan saƙo ya je masa ya kalla, nufina idan ya samu wannan bidiyo ya kalla, to da Allah ya yi ƙoƙari ya tura wa sauran ƴan uwa domin su ma su amfana da wannan magani mai tarin albarka da daraja. Kuma da Allah a dinga mana liking, domin sai na ga mutane sun kalla amma kuma ba sa liking, sai ga liking kaɗan, comment kaɗan. Domin abin da muke buƙata shine mu ga like ɗin mu yayi yawa, sai ka ga mutum 300 sun kalla, sai ka ga bai fi ka ga liking 6 ko liking 10 ba. To kaga wannan mu a wajen mu hakan abu ne mara kyau mu a wajen mu gaskiya, hakan baya mana daɗi. Abin da muke buƙata shine idan duk wanda ya kalla, da Allah to ya dangwala mana wannan alama talla wanda aka danna like, da Allah ya danna mana like, ko da ba za ka mana comment ba, shi ma dai muna buƙatar sa. To da Allah ka mana abin da ya dace. Da Allah mu abin da muke fata kenan daga gare ku, domin kun saba kuna ba mu goyon baya, to da Allah ku ci gaba da ba mu goyon baya ta hanyar tura wa sauran jama'a, domin muna ganin irin ƙoƙarin da kuke ba mu. Hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin abin da muke ba ku sosai ma kuwa. To muna godiya, muna godiya, da Allah ku ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa akan duk wannan abun. Domin kullum da bazarku muke taka rawa. Domin idan babu ku, mu kanmu ba za mu ji daɗin ba da sirrikan ba, domin ku ne ƙarfin gwiwa tamu. Kullum idan kuna tare da mu muna jin daɗi, ta yadda idan muka sa sirri kuna yabawa kuma kuna amfani da abin da muka faɗa muku ta hanyar tuttura wa sauran jama'a su ma su moru, su ma su ji daɗin wannan babban sirri da muke bayarwa. Domin idan har kuna ba mu goyon baya, to za mu ci gaba da sakar muku da su ne. Abin da muke nufi da goyon baya shine idan muka sa sirri, ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar subscribe, kana ku tuttura wa sauran jama'a group group na Facebook. To hakan shine zai ƙara daɗaɗa mana ranmu, hakan mu ƙara sakar muku da wasu sirrika manya-manya wanda ku kanku ba ku yi tsammanin su ba. Domin tafiyar yanzu aka fara, gidan ai sabon gida ne, yanzu aka buɗe shi. To kun ga domin da ku ne manya-manyan waɗanda kuke taimaka mana ta hanyar tura sauran jama'a. Muna muku godiya kuma muna sa ku a cikin dukkan addu'o'inmu na fatan alkhairi. Mun gode, mun gode. Kana cika ku da surutu. Ga sirrin kamar haka. Shi dai kamar da ku gan shi a fuska haka, to haka ake rubuta shi akan madubi. Madubi ko in ce muku magani. To madubi dai na fi saninsa da shi. To ana sa shi, ana rubuta shi ƙafa 13 akan madubi. Yawwa, idan ka rubuta shi sai ka sa ga wajen da aka bubbuɗe mimun da hawun ɗin nan, a ciki ne za ka sa sunan wanda ake so a mallaka. To idan aka sa, sai a samo ruwan zamzam. Ruwan zamzam za a samu mai kyau sosai. Ba na jabu ba, ruwan zamzam mai kyau. Sai a zo idan aka gama wannan rubutu, to sai a wanke wannan rubutun da ruwan zamzam ɗin nan. Idan aka wanke shi da ruwan zamzam, yawwa, sai a kawo kwano mai kyau sosai, sai a kawo dabino. Dabino mai kyau shi ma, ba irin dabino siki ɗin nan ba, dabino yawa, irin dabino irin ɗan Saudiya ɗin nan dai haka dai, yawa, irin wannan to ake buƙata. Sai a kawo shi, shi ma sai a sa a cikin wannan ruwan zamzam na rubutu. Yawa, sai a samu kan kwano sai a sa shi ya kwana, washe gari da safe sai a ɗauka a yi amfani da shi, a sha, a dinga shafe fuska. In Allah ya yarda, in dai mallaka ne, wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske, kuma muna amfani da ita, muna bayarwa, ana gwadawa kuma ana samun dacewa. Domin wannan duk abin da za mu baku, muna baku abin da muka gwada ne, muka tabbatar da ingancinsa. Ko da mun baka sirri kayi kaga sirri bai ba, to wannan sai dai matsalar ko daga kai ne ko kuma ka saba wata ka'ida ta sirrin. Domin duk abin da za mu baku sai mun tabbatar mun yi shi tukun muke baku shi. Sannan da Allah muna roƙon ku da Allah ku tura wa sirrin yawa domin kowa ya amfana da wannan sirri. Mun gode.